Ƙasar Germany fa sun tayarwa da duniya hankali bacin da suka sako sabon injin su mai ƙyanƙyashe yara. Sunan wannan injin nasu Ectolife, shine artificial womb facility na farko a duniya. Abu na farko shine duk wani abu da yaro zai samu a cikin mahaifar shi, wannan injin zai ba shi, kai har ma da ƙari. Na biyu, wannan injin zai kawo ƙarshen matsaloli da yawa na mata wanda aka yanke musu mahaifar sabida kansa, waɗanda likita ce ba su ƙara haihuwa ba, suna da matsalar rashin haihuwa maza da mata, matan da ke mutuwa wajen haihuwa da kuma waɗanda ake wa tiyata, matan da suke yawan ɓari da kuma matan da suke tsoron kada su ɗauki ciki tumbi ya fito musu. Kai, wannan injin zai taimaka duk ƙasashen da suke matsalar population ɗinsu, yawan su yake raguwa, za su zo su sai injin ne je dinga ƙyanƙyasa musu ƴaƴaye. Ba kamar mahaifa ba da kullum sai kana taɓa ka ji bugun yaro, shi Ectolife kullum zaka na kallon yaron, kana kallon motsin shi. Shi wannan Ectolife ɗin ma zaka iya zaɓen yarurrukan da kake so yaro ya ji tun kafin a ƙyanƙyaso shi. Zaka iya connecting abin da wayanka ka dinga yaron playing waƙa ko karatun Qur'ani ko me kake so ya dinga ji. Sannan kuma idan kai connecting ɗin shi da wayarka, ko a wajen aiki zaka iya kallon bebinka ka ga me ke faruwa da bebinka duk a inda kake. Idan ma juya shi kake so ka yi ta wayarka, zaka iya juya shi ta hanyar connection. Babban abin da ya fi ɗaurewa mutane kai a nan shine zaka iya zaɓar halittar yaronka ta wani amfani da wannan na'urar. Kama daga kalar idon da kake so ya yi, blue ne, white eyes ne, kalan hancin shi, kalan gashin shi, kalan fatan shi, tsawon shi da komai na jikin shi. Har kaifin basiran shi ma zaka iya amfani da wannan ƙwaƙwalwar ka gyara. Wannan shine scientist ɗin da ya ƙirƙiro wannan inji mai suna Hashim Algali. To abin tambaya a nan shine, shin kuna ganin da cewa wannan mashin ɗin mai suna Ectolife abu ne da ya kamata a yi maraba da shi ko kuwa? Allah ya sa mu dace.